Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 09128282854. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal Bai Zage ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi zamantakewar iyali, soyayya, madararta da kuma al'amuran da suka shafi siyasa, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun managartan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku biyo ni. Da ta gama ganin yanayin gidan tsaf, ta ji ba za ta iya shigarsa ba, ta ja ta tsaya tana kaɗa mukulli. Wani yaro ta hanga zai wuce, ta nemi alfarmarsa da ya kira ta.
To ai ni ɗan gidan ne ai. Ba ta nan.
Ok, shikenan, je ka. Za ta shige mota, ta hange ta ta taho, ta yamutsa fuska, san matar ba ta yi kama da mahaifiyarsa ba.
Sannan ki bayar Allah, hala tambaya yake sanyi.
Zaituna ta juyo, ɗuf, ta ɗauke wuta tana son tunano inda ta taɓa ganinta. In hajiya, da alamun dai baki gane ni ba. Zaituna ta faɗa.
A'a, ba dai surkar ta bace ba.
Eh, ni ce. Ta amsa shi ƙiƙi, ba ta son sakar mata fuska saboda kada ta raina ta.
A'a, to mara balale, sannan ki da zuwa, bismillah, to mu shiga ciki ko?
Saba baki Zaituna ta yi, kana ta magantu. Ba na jin gaskiya zan shiga. Ita kanta hajiya ta lura da irin kallon renin da Zaituna ke yi mata, haka ta jinjina a zuciyarta, tabbas lallai har yau Jibril bai yi mata ba. Ga wannan ya ce, cewa ya in kawo miki. Sai ta ɗauko leda mai zane-zane ta miƙa mata, ta koma mota ta ja abinta. Daga nan bata shiga gida ba, a caɓa ta tara sai kasuwar Rima asibiti. Wannan karan ma ca suka yi a kanta, kowa na son shi za a baiwa kayan ya siya. Da rusa ledar suka soma fashewa, wata 'yar tsamurmura ta ce,
A'a hajiya, yau kalli irin kayan naki, irin wanda ake kaɗa ƙararrawar nan ne.
Sai ta mai da kallonta gun, tana kallo cike da takaici.
Gaskiya hajiya, wannan sai dai ki saida min 1000. A'a, wani irin 1000? A'a ba 'yan nan, kaya kusan kala huɗu ki ce 1000? Kin ga, ni fa taimaka muku zan yi.
To Allah na tuba, za ki taimaka mana cewa kai kuma mu matsiyata ne? Haka dai baba dan takaici ta koma gida. Wannan kenan. Bayan sallar isha ya isa gidan, daga nan fuskarta ya tabbatar akwai matsala, gabansa ne ya faɗi, kaddai a ce Zaituna ta yi halin. Yana gaishe ta da ƙyar take amsawa, ta miƙe ta ɗauko ledar kayan ta jure masa.
Na ji aiken da kai, sai da duk lalacewar giwa Tafi ƙarfin tukunya. Haka ya buɗe kayan yana dubawa jiki a sanyaye, gaba ɗaya ya rasa bakin magana, ta ci gaba da masifa, da ƙyar ya buɗe baki.
Hajiya, ai min afuwa, tsaraba ce daga Legas, abokina ce in baki, ki haƙuri. Ai ni kaina na san kin fi ƙarfin wannan, dama kawowa ne ko ke ma za ki kyauta da shi.
Cikin salo irin nasu na gogaggun 'yan boko ya samu tawari har da jera dariya a can ƙarƙashin zuciyarsa kuwa cike take da duhu da takaicin abin da mahaifiyarsa ke yi masa. Har ɗakin ta je tana zaune a gindin miro, tana sanye da ɗaurin ƙirji, da dukkan alamu daga wanka ta fito. Ɗaura fuska ya yi da ya ga tato tana wani rangaji.
Zaituna, ina kayan da na baki kaiwa hajiyata?
Sai ta yi wani far da idanuwa. Oh, oh, wallahi kaga na mance, na sha'afa ban ma maka bayani ba, amma kaga zo ka zauna ka ɗan huta, da alamun akwai gajiya a tattare da kai ko? Sai ta riƙo hannunsa ya kuma fincike da ƙarfin gaske.
Zaituna, har yanzu baki bani amsar tambayar da na baki ba.
A'a, me haka, me yasa kake ɓata rai haka? A tunanina wannan kaya a wurinka ba komai ba ne ba. Ha ba.
Kin ga ba wani nake son ji ba, ina sauraron ansan tambayata har yanzu.
Kaga please ka zauna in gaya maka. Sai ya koma ya zauna a gefen gado. A tunanina ai gani nake na isa da abinka, na tabbata kuma na fi ƙarfin duk abin da ka mallaka. Shi yasa na zartar da wannan hukunci wanda nake tunanin cewa gyara ne. Saboda kaga Hajiya bata dace da sa kaya irin waɗannan ba. Tsofaffi masu budurwar zuciya su suke sa irin wannan kayan fi sabilillahi. Bai kamata a ce tsofai tsofai da ita ta sa irin wannan tsadaddun kayan ba. Da haka na siya mata daidai da wanda ya dace da ita. Kuma kaga ni ban ga laifina ba. Ko laifi na yi a haka? Zambur ya miƙe tsaye tare da kaiwa garu duka.
Wannan zancen banza kike yi. To daga yau zan shaida miki, ban san ki dinga shiga hurumin da babu ruwanki. Kar ki ƙara shiga hurumina da uwata. In har ba kuma kishi ke son yi da ita ba, me damuwarki? Dan na siya mata kaya mai tsada, ina ruwanki? Mahaifiyata ce fa.
Ita ma mai sauraro, ku ji ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ta so masa tai da surutai, zuciyarsa sai azalzararsa take yi gudun kada ya aikata aika aika. Haka dai ya bar ɗakin, a can ɗakinsa sai faman huci yake yi. Zainab ta tsani mahaifiyarsa yayin da Zaituna ke nuna kishin ta ƙiri-ƙiri game da mahaifiyarta. Wai wace irin rayuwa ke gudana a wannan gida nashi? Gashi dai ya tara dukiya mai tarin yawa, amma kwata-kwata ba shi da kwanciyar hankali. Allah maɗaukakin sarki yana cewa daga cikin ayoyinsa ya halicci mata a gurin ku don ku samu nutsuwa da ita, kuma ya sanya ƙauna da tausayi a tsakaninku. Sai dai shi bai tsinci komai game da tsakanin shi da matansa a wannan ƙadami ba, babu kuma tausayi. Ya ilahi, ina zai tsoma rayuwarsa, me yake aikatawa da ya sami irin wannan jarabta? Haka ya dafa kai da dukkanin hannunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake maimaitawa, ga Allah muke kuma tabbas gashi za mu koma. Muryar Alhaji Gali ne ya dawo da shi daga hayyacinsa. Sai ya ji wani irin sanyi a ransa, da sauri ya fito.
A'a, mutanen Rasha kenan.
Musabaha suka yi, babban sitting room ɗin gidan ya shiga, suka soma hirar yaushe gamo tare da tambayar matan gidan.
To ya kanwatawa, da fatan komai na tafiya daidai.
Murmushi kuran yayi, ya so ya gaya masa sauyawar Zaituna, amma kuma ya sani faɗin haka zai sa shi tambayar dalili daga gun Zaituna. Ba ma haka ba, matakin da yake ya girma a ce yana kai ƙarar mace.
A'a, ya ne ka yi shiru, ko akwai wata matsala ne? A'a, babu wata matsala. Bara na kira maka ita.
Sai ya miƙe dan zuwa kirawo ta. Sashen Zainab ya fara shiga, dafa da ciki tana faman murƙususu har ta soma fita hayyacinta a lokacin da ya shiga. Da sauri ya ƙara gare ta, ya tallafo ta.
Subhanallahi, me yake faruwa? Me yake damun ki haka?
Bata iya cewa komai ba sai nuni da take yi da cikinta da kuma kanta. A guje ya fita ya dawo da mota daidai ƙofar sitirim ɗinta, ya koma a guje cicciɓo ta ya cilla ta cikin mota. Da alamu ya mance da Alhaji Gali akan idansa komai ke faruwa. Kai tsaye miƙe nufi sashen Zaituna, zaune take dirshan tana cin indomi. Daga ita sai ɗaurin ƙirji, ta yi masa ganin bazata, haka ta miƙe cikin ihun murna. Gaba ɗaya ta dafe shi. Nan dai suka soma abubuwa tamkar yara. To ni dai ba zan iya da shirmansu ba, bari an koma asibiti dan na ji wace waina za a toya a can. Alabashi na iya waiwayar su Zaituna da Alhaji Gali. A can asibiti likitoci sun duƙufa a kanta don ceto rayuwarta. Kaf 'yan ɗakinsu sun yi cincirindo a ƙofar ɗakin daga can gefe.
Jebi ne tare da kawunsa yana faman bashi baki akan ya kwantar da hankalinsa. Likita ya fito daga can ɗakin da Zainab take, gaba ɗaya suka mai da hankalinsu kansa. Jebi ya nufa ya yi masa umarni da ya biyo shi ofis. Alhaji Awwal zai bi shi, likita ya dube shi ya ce,
Ka yi haƙuri, mijinta kurum nake son gani, da shi nake son ganawa.
Jebi zai yi magana, Alhaji Awwal ya ce,
A'a, kada ka damu, kuje, kuje, kuje kawai.
Abin da likita ya gaya masa ya haifar masa da fargaba matsananci, haka ya tashi ya fita jiki babu ƙwari. Suna da ya zaune suna jiran tsammani, wani likita ya kiran Jebi, suka shiga ɗakin da Zainab ke kwance, tana zaune an jingina bayanta a jikin filo, suna yin ido biyu ta rintsa idanuwanta, ƙwalla shiga sarfo mata akan kuncinta. Ya zauna a bakin gadon jiki a saɓule, likita ya fita ya kai hannu ya kirawo sunanta.
Zainab, ki haƙuri da ni, ki haƙuri, insha Allahu, ƙiris ya rage komai ya daidaita.
Haka ta kalle shi da rinannin idanuwanta cikin shashshekar kuka. Yaushe komai zai daidaita? Bayan na mutu? Ko in ce bayan ka shafa babin rayuwata, sannan komai zai daidaita? Yaushe kake nufi komai zai daidaita? Ai dama ni na sani bakin cikin ka shine zai yi ajali na. Me yasa baka bani dama? Kuma ni yanzu ya kamata a ce ka bar ni na koma ga mahalicci na, domin rayuwata ba ta da amfani a gunka.
Kinga, kinga, dan Allah ki daina faɗan haka, ba zan iya ba saboda ki ƴar uwata ce.
Furucinta mai sauraro ya daki zuciyarta. Na sani saboda ni ‘yar uwarka ce ba matar son ka ba. Na sani ‘yan uwancin mu shi ke riƙe da ni a gidanka, da haka a yanzu nake son shaida maka yau sai ka sake ni ko na faɗi abin da kake faman ɓoyewa shekara da shekaru. Haka ya marairaice mata, wayo Allah, to wai me yake ta ɓoyewa ya ku masu sauraro na?
Ba zan taɓa iyawa ba, ki haƙuri, kinga, ba ki lafiya, in mun koma gida mun yi maganar.
Cikin ɗaga murya ta magantu. Wani gida kake nufi? Ba zan koma gida ba, kana nufin ci gaba da zama da mugu azzalimi irin ka? To wallahi sai ka sake ni a yanzu ko in faɗa wa kowa ya ji. Ni wallahi komai ya ishe ni a gidan nan. Haka ya durƙusa gaban ta yanayi mata magiya, ita kam ta ci gaba domin gasa masa magana take yi iya sarranta. A haka Alhaji Awwal ya riske su.
Tar da samun ɗiya irinki, wallahi Zainab, baki isa ba, kin yi asara duk na ji maganganunki. Kaga tsaya tsaya tsaya. Ka bari ta faɗi duk abin da take ikirarin za ta faɗa. Na tabbata faɗarsa ba zai rage ka da komai ba. In kina takamar ki ɓata masa suna dan ki dinga amfani da wannan damar na sirrin da ke tsakaninku kina ci masa mutunci, to ki sani kyawawan mu'amalarsa da jama'a ba zai bari wani sirrin da ke takama ki tona masa asiri ba zai haifar da wani ɗa mai ido. Ke fa na ce butulci mara mutunci.
Sai ya juya ga Jebi.
Kaga, ka sake ta, ni a matsayina na mahaifinta ni na baka izini ka sake ta. A'a, ba zan iya ba Abba, Abba ba zan iya ba.
Mahaifin nata ƙara daka masa tsawaye ta cewa,
Na ce ka sake ta.
Sai ya koma gabansa ya durƙusa, Jebi ya soma.
Dan Allah Abba, ina so ka janye wannan ƙuduri. Kaga, sai fa ka sake ta, kuma na nemi gidan da za ta zauna. Ba zan rayu da ita ba.
Ya lura hankalinsa ya yi matuƙar tashi.
Shikenan, na ga ka ɗaga hankalinka, amma daga yau ina son ki sauya tsarin zamanki da shi. Na sa ido ne, amma ina sanar duk abin da yake masa. Sai dai daga yanzu ki sani muddin baki zauna da shi kamar yadda addinin shari'a ta tanadar ba, ba zan yafe miki ba.
Haka dukkaninsu suka kallo shi.
Eh, kalle ni da kyau. Tabbas muddin ba za ki masa biyayya ba a matsayina na mahaifinki ko bayan raina, wallahi ban yafe miki ba.
Yana kan faɗin haka ya fice daga ɗakin. Kuka Zainab take yi sosai, duk sai ta bashi tausayi. Yana ƙaunarta a matsayinta na wacce ta kasa tozarta shi. Ya matso kusa da ita yana lallashinta, sai dai yana tsoron furucin da zai fito daga bakinta a wannan lokacin.
Ki haƙuri Zainab, na san kina haƙuri da ni.
Buɗe ƙofar da aka yi ne ya katse masa zancen nasa. Bayan sun gaggaisa da masu jajantawa ya fice daga ɗakin. Washe gari aka sallamo ta a ɗakinta, ‘yan uwanta ne ke san da ita irin kiɗimuwar da ya shiga saboda rashin lafiyarta. Fa'iza ƙanwata mai binta ta ce,
Wallahi kin yi matuƙar ɓata wa Abba rai, kuma ya ratse duk lokacin da kika ci gaba da yi wa yaya wulaƙanci zai baki mamaki. Haba Zainab, ko dan biye da Jebi ke yi wa abban mu, ki daina masa haka, ko da a ce Jebi bai aure ki ba. Ya zama tilas a ce kin girmama shi, balantana gashi a matsayin mijinki. Please yaya Zainab, ki zauna ki tunani ki gyara. Ki dinga faɗa masa abu mai daɗi. Haba, mai kuɗi da mukami irin sa don girman Allah bai kamata ki dinga masa haka ba. A waje ana girmama su amma a cikin gidansu kuma sai ya tarar kamar wuta. Ai ya fi cancanta ki zama to matar rufin asiri.
Ba za ki zama mai tozarta shi ba, don Allah ki gyara.
Ita dai Zainab kaɗa kai ta yi kurum. Ɗaya daga ƙanwarta ta Fadima ta ce, "A'a wallahi ki miƙe ki kwaci ‘yancin ki a gun wannan shegiyar matar tasa. Wallahi kada ki bata dama, domin na kanta na rawa, don kuma na ga wallahi bata iya magana ba, don kowace magana ta fito a bakinta gwaba mutum take yi. Ita ko Zaituna, in gaya miki nan ma zan shigo gidan nan, kar ki ji kalaman da take gaya masa. Ke ku kina nan kina son ki mai da kanki gwamma, alhalin ba kyau tafi ki ba." Fadima, duk na ji abin da kuka ce, kun san ban sanya magana, yanzu nan kaina zai ɗau ciwo. Haka Fa'iza da Fadima suka dubi juna tare da taɓa baki. Fa'iza ce ta fara miƙewa.
To mu za mu wuce. Kin san muddin muna gurin nan bakin ba zai yi shiru ba. Kada mu ci gaba yanzu nan mu ganki kwance matacciya.
Wallahi fa Fadima ta ɗauka da faɗin haka. Wannan kenan. Bayan fitar su ta daɗe tana nazarin maganganun su, amma da zarar ta tuno da maganganun abbanta ranta yakan yi mata baki. Jebi ya gama siya abbanta, sai dai ta yi imanin cewa kirari kurum yake mata. Yadda ta san abban nata na santa, ba zai taɓa aikata haka a gare ta ba. Haka ya dawo gida yana ta sauri ya je asibiti saboda bai san an sallamo ta ba. Sashen Zaituna ya shiga duk akan idan Zainab. Haka ta tare shi da ƙorafe-ƙorafai iri-iri, wai waye mutuwa ya tashi, an zo neman taimako kaza. Haka dai ta yi ta soki burutsu, murmushi kurum yayi saboda ya gama farki mata laya.
Ki haƙuri in dawo. Ni ma in na kwanta ta rashin lafiyar, ki haƙuri na dawo. Yanzu bana cikin jin daɗi.
Yana gama kwaɗayar kintsa-kintsansa ya fice ta rintsa ido, wasu zafafan hawaye suka zubo kuncinta, ta yi imanin cewa ya san da dawowarta, amma ya za a iya dawo shige gun matarsa? Ba ta gama ida tunaninta ba, ta hangi Zaituna ta fito tsakar gida ɗaure da tawul iya cinya, ta je ta kullo sashensu, ta dawo ta koma ciki, ga ta ɗauke da botiki da buta. Haka ta zauna ta soma wani irin zuba ruwa a jikinta. Zainab ta ji tamkar zuciyarta za ta fasa ƙirji. Ba ta san sa'ilin da ta soma haɗa kayanta cikin akwati ba, Zaituna na kaucewa daga gun, ta fito ta nufin ma'ajiyar motoci, motarta ta ɗauka, ta kwasa a guje. Mai gadi na ƙoƙarin kulle gate sai ya ji ta kwaso, ta kusa kai a guje da sauri, faɗawa gefe yayi, sauran kiris ta masa ƙafa, ya miƙe yana kakkaɓa jikinsa.
Wayo Allah, kai, ita kuwa akwai baƙin hali wallahi. Tab, ai da na tsaya sai ta na ƙasa ni. Kai, wallahi uga ya ƴan mata ƴan bariki. Dan wallahi ga baki ɗaya alamun su sun nuna duk matsiyata ne.
Ita kan Zaituna dariya take har da faɗuwa. Wayo Allah, kishi manya. Wannan kenan. Haka ta yi fakin ta fito daga cikin motar janye da akwatunanta, suka yi arba da abbanta. Sannu abba, abin da ta ce da shi kenan a dariri ce. Fuska a sakin ras ya amsa mata. Sumsum ta shige ya bi ta da kallo cike da tunanin irin matakin da ya kamata ya ɗauka a kanta.
Ke Zainab, kin nuna babu wanda ya isa da ke kenan ko?
Haba Ummi, ki tsaya ki ji abin da ya faru.
Ba na son ji, ban taɓa saurara miki ba. Duk abin da yake yi ni a wajena daidai ne, amma wani karan ba zan ƙyale ki ba.
Sai Zainab ta turo baki, ita ko ummanta ta fice ta bar ta agun, ta ci gaba da kunkuni ita kaɗai har bayan sallar asar. Ummanta bata sake shiga inda take ba, abin ya fara ɗaga mata hankali ta yadda ma ƙannanta suka nuna halin ko in kula da ita, hasali ma kaf yaran babu wanda ya raɓe ta. Lokacin da shigowar abbanta tana jiran ya kira ta, ta dinga har haɗa kaya abinta za ta gaya masa wanda dolensa ya ga laifin Jebi. Shiru bai neme ta ba har ya sake fita inda suka yi kicibis da Jebi yana ƙoƙarin fitowa daga mota. Haka ya koma ya tsaya a baranda. Ƙarasowa Jebi ya durƙusa aladabce ya gaishe shi.
Abba, na je asibiti na tarar wai an sallamo ta, na kuma koma gida ban ganta ba, shine na biyo sahu ko tana nan. Amma dai ban san me ya sake faruwa ba, na ga alamar kamar ta taho da kayanta.
Alhaji Awwal murmushi yayi.
Kaga, kar ka damu, ka bani da ita. Ina kuma son ka bawa gidan nan iska, duk lokacin da na cancanta ka zo, zan neme ka. Amma Abba.
Sai ya sauri ya tare numfashinsa.
Kaga, Jibril, kada ka yi min gaddama, ka je Allah ya maka albarka.
Haka ya tashi ya tafi, shi kuma ya nufi cikin gida, kai tsaye shiga ɗakinsa, ya kira Hajiya Binta ta shigo asukwane.
Kada ki magana, kana kuma duk abin da zan zartar, ki zama mai sa mana ido. Zan kuma shaida miki daga yau bana buƙatar a sake kunna mani janareto, balantana ma asaran za a kunna AC har zuwa ranar da Zainab za ta bar gidan nan. Ba kuma na buƙatar ki tambaye ta abin da ya faru ta taho gida. Kada kuma ki sake ki bar ta ta kwana a cikin ɗakin ki. A ɗakin Zubairu za ta sauka.
Wanda ko da NEPA sun kawo ta, babu fankar da za ta kunna a ɗaki. Dan na fi ta zauna a ɗaki ƙuntatacce wanda babu wadataccen iska.
To ɗakin wa za a kai ta? Zubairu direban gidan ne a da, yanzu ya yi aure shine ya bar gidan tare da samun sauyin aiki duk ta dalilin Jebi. Haka da Hajiya ta tashi ta yi waje da gwiwa a sake cike da tausaya wa 'yar tata, duk da sasan komai yake faruwa da ita, ita ta jawa kanta.
Zainab! Ke Zainab! Zainab!
Gaba ɗaya Zainab ta kwalalo idanuwa, tunanin kiran da abban su yi mata akan maganar ta ne, sai ta ji shiru. Ɗaki Hajiya Binta ta koma ta yi kwanciyarta. Bayan salar Isha, Hajiya Binta ta dawo daga turaka ta tarar da Zainab ta yi mata baki baki akan gado, tana faman fifita da mafici, ta kuma haɗa uban gumi.
Ke, dala miya kin zo kin wani jibge ma akan gado, ko tsari babu, sai ka ce wata uwar mata. Yanzu ba kike manta kin wuce haye min kan gado. Kin wani kwanta sai ka ce saniya. Dala ki tashi, ki tafi can ɗakin su Zubairu. Na nemi kwancin naki.
Rasgabanta ta ji ya buga, sai dai ta kawo cewa zaulaya ta mahaifiyar ta take. Kun ji fa wani shirme mai sauraro.
A'a, ba za ki tashi ba?
Ta sake faɗa cikin ɗaure fuska. Tilas ta miƙe cikin zumɓara baki ta koma falo ta zauna yayin da mahaifiyar tata ta rufa mata baya.
A'a, yaya ka Zainab, ina wasa da ke? Na gaya miki fice mu da ɗaki zan kulle.
Mama, daga sai ɗakin Zubairu zan kwana?
Haka mahaifiyar ta ja tsaki da cewa,
To akwai wasa a tsakanina ni da ke?
Shi kenan mama.
Turƙashi wata miyar sai a makwabta. So a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad, Mrs. Awal Baifos Zage ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa a wannan tasha tamu ɗaya tamkar da dubu mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ci kyauta, daka kuma ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mahaɗa a shiri na gaba da yardar Allah. Bi salam.